A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahi alhamdulillahi. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalina sayyidina wa habibina wa shafi'ina wa maulana Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Shehanai da ainihin malamai da sharifai, al'umma annabi baki ɗaya, muna muku sallama irin ta addinin musulunci. Wahiya assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Bayan haka yan uwa, yau na zo mana da muhimman sirruka ingantattu, mujarrabai, sahihai, domin wato fatan addu'an kirki daga mutanen kirki. A sirri na farko da zan wato yi bayani shine sirri na wato maganin gagara na yara, irin yara masu taurin kai ana so su bari, ko wanda yake da zafin rai, ko ire-iren abin da ya yi kama da haka dai ake so ya bari, ya zamana yana da sanyi. Insha Allahu in yaro ne ya zamana ya daina wannan gagara, ya samu ainihin wato nutsuwa. Abin da ake yi shine ana rubuta la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim ƙafa 11, sannan a rubuta suratul asr ƙafa 7, wal asr kenan, sai kuma a samu ruwan wato buta wanda aka yi alwala da shi na la'asar ya rage, wato ruwan alwalan la'asar wanda ya rage, shi za a wanke rubutun da shi. Idan aka wanke sai a samu ciyawan shashatau, sannan sai a zuba a cikin rubutun. Rubutun da a wanke shi da ruwa kaɗan. To wannan ta yanda in an zuba ciyawan shashatau ɗin nan zai ainihin shanye rubutun. Idan ya shanye sai a shanya shi a inuwa ya bushe. In ya bushe a mutssuke shi, ana wato ba wa mutum ko a abinci ko a abin sha yana sha. To insha Allahu ta'ala za a samu waraka. In yaro ne mai gagara zai dawo ya nutsu ya daina wannan gagaran. In kuma mutum ne mai zafin rai ko mai faɗace-faɗace da sauransu, to shi ma insha Allahu zai ainihin dawo ya nutsu ya daina wannan abu da yake yi. Sai kuma sirri na biyu, sirri ne insha Allahu da ya shafi biyan buƙata. Ismullahil azimi kun fayakunu li kulli hajati, akan kowane irin buƙata wannan sirrin kun fayakunu, a take za a samu biyan buƙata bi'iznillahi ta'ala. In buƙatan babba ne ana iya a yi wato na kwana ɗaya, in kuma buƙatan ƙarami ne ana iya a yi na kwana ɗaya, in babba ne ana iya a yi har sau 7, kwana 7 kenan. Yanda ake aiki, ana fara shi wato cikin daren Juma'a ko kuma daren Litinin ake farawa. Bayan gabatar da miftahul amali, za ka yi sallan nafila raka'a, wato za ka yi sallan nafila raka'a biyu. Bayan Fatiha za ka karanta suratul Ikhlas. Na biyun ma haka, bayan sallama sai ka karanta ƙul huwallahu ƙafa, wato na'am afuwa. Eh, haka ne, za ka karanta ƙul huwallahu ahad ƙafa 100, sannan sai ka ɗau aya na biyu Allahu samad ƙafa 100, sai ka ɗau aya na uku lam yalid wa lam yulad ƙafa 100, sai kuma ka ɗau aya wato na huɗu wa lam yakul lahu kufuwan ahad ƙafa 100, sai kuma ka ainihin wato karanta Allahu samadu, Allahu samadu, Allahu samadu ƙafa 4444, sai kuma ka ainihin roƙa Allah buƙatanka da kake nema. Sannan kafin a fara aikin ana yanka farin zakara a yi sadaka, insha Allahu. To in Allah ya yarda, in dai aka yi wannan aiki kamar yadda na ambata, to za a samu wato biyan buƙata bi'iznillahi ta'ala, saboda sirri ne mujarrabi ingantacce. Sai kuma sirri na biyu, sirri na uku dai zan ce da zan bayar, sirri ne shi ma na jalabi ne, jalabul tasrifi, musamman yanayin da ake ciki na wannan lokaci.
To yana da kyau a yawaita karanta jalabai, sannan a karanta dafa'ai. Akwai wasu lokuta na dafa'i da zan kawo su insha Allahu ta'ala, da kuma in kana zargin ma akwai asiri da jefe-jefe a jikinka, in dai ka yi aikin kamar yadda na yi bayani, to zai warware, za ka yi mamaki biiznillahi ta'ala. Kafin mu je kan shi, bari in ba da wannan sirri na jalabul tasrifi. Fa'ida ne na jalabul tasrifi wanda yake da, wato wanda yake so ya yi wannan aiki na Ismullahi Azami, to an so ya samu kuɗi kamar naira 100 ko naira 1000, sai ya ainihin ya ɗaura a tsakiyan hatimin wajen, wato tsakiyan hatimi wajen wannan bos na tsakiyan nan dai za ka ɗaura a kai bayan ka sa buƙatanka kenan. Sai kuma ka yi istighfari ƙafa 100, salatin annabi ƙafa 100, sai ka karanta la ilaha illallahu ƙafa 1000, sannan ka karanta Allahu ɗafalushun, Allahu ɗafalushun, Allahu ɗafalushun ƙafa 1000, sai kuma ka karanta ya hayyu ya qayyum ƙafa 1000. Ɗafalushun shine rauhani hayyul qayyum insha Allah. To za ka karanta shi Allahu ɗafalushun ƙafa 1000, sai kuma ka karanta ya hayyu ya qayyum ƙafa 1000. Gaba ɗaya za ka karanta bayan wato ka yi, wato bayan nafila raka'a biyu, Fatiha da alam nashara bakwai, na biyu Fatiha da iza ja'a, wato sai ka gabatar da nafilan kenan. Allah ya sa mu dace. Sai kuma in ka wato karanta wa'yannan, sai kuma ka zarce karatun Suratul An'ami, Suratul An'ami ƙafa, na'am, afuwa, kun san surukan ne da yawa shi yasa. Sai ka gama wa'yannan karatun kamar yadda na faɗa, sai ka miƙe tsaye ka yi nafila. Ka yi nafila raka'a biyu. A raka'a na farko bayan Fatiha za ka karanta alam nashara ƙafa bakwai, na biyu bayan Fatiha za ka karanta iza ja'a ƙafa bakwai. Sai kuma ka karanta wato Suratul An'ami zuwa kan wato wannan aya na mislun ma auti rusulullahi. Zan rubuta muku aya, sai kuma ka tsaya a wannan waje na Allahu, ka karanta Allahu, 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 Allahu ƙafa 6666. Sannan kuma sai ka karanta bayan kowane 1000 na wannan Allahu, Allahu, bayan kowane 1000 da ka karanta, za ka karanta wannan bayan kowane 1000 za ka karanta wannan sakandami shi ma ƙafa 1000. Insha Allah. Sakandamin shi ne ya zakai na fatasha zayushin, ya zakai na fatasha zayushin ƙafa 1000, ya zakai na fatasha zayushin ƙafa wato 1000. Sai kuma ka karanta wato, sai kuma ka ƙarasa karatun suran An'ami, sai ka roƙi Allah buƙatanka na daga wato buƙatanka insha Allahu ta'ala. To za a samu wato natija cikin gaggawa. Kuma hatimin ana fara rubuta buƙata ne a tsakiyar hatimin, sannan a ɗora wannan kuɗi da muka yi magana.
Sannan ana yin sadaka kafin a fara aikin, ana yin sadakan farin zakara. Sannan aikin ma ana fara aikin wato daren Juma'a, za ka yi sadakan da rana ko kuma daren wato Litinin. Sannan hatimin ana rubuta shi akan ƙasa ne kawai, eh, akan ƙasa kawai ake rubuta shi hatimin insha Allahu ta'ala. Ga nan hatimin kuna gani, sai sannan da waɗannan sunaye na saman shi ake rubutawa insha Allahu, na gefe-gefen shi guda huɗu. Sai kuma a tsakiyan sai ka rubuta buƙatanka, kana iya saka kuɗi, abinci, tufafi, sai ka ɗaura kuɗin. Eh, insha Allah, ko kuma ka ɗaura kuɗin, ka ɗaura abincin, ka kuma ɗaura ɗan guntun yadi, duka a kai ana yi bi'iznillahi ta'ala bayan ka rubuta buƙatanka. To shi ma wannan sirri ne mujarrabi insha Allahu ta'ala, ana samun natija sosai da sosai da yardan Allah ta'ala. Yawwa ‘yan uwa, sai kuma sirrin da na ce zan bayar da ya shafi lokuta ne muhimmai na dafa'i da wato dafa'i dai in kana zargin ko kana tunanin akwai abun da ya shafi wato asiri ko sihiri da sauransu a jikinka, ko kuma in kana son ka warware duk wani sihiri da yake jikinka ta hanyar wuridi, ko kuma kana so ka yi dafa'i wanda duk wanda ya taɓa ka zai hallaka, to ka yi wannan, ka yi aikin da zan bayar yanzu bi'iznillahi ta'ala. Shi ne cikon sirri na huɗu da muka bayar. Kuma don Allah ‘yan uwa, in yau ne farkon zuwanka wannan channel namu na Taskar Asirai Malam TV, ka danna mana alamar subscribing, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa saboda duk lokacin da muka ɗaura wani bidiyo a sanar da kai. Sannan ka mana sharing saboda ‘yan uwa kowa ya amfana, kasatan musulmai. Sannan ga nan bayanin yanda sirrin yake, ko in ce lokutan yake, don lokutan akwai na dare akwai na rana. Idan ka so kana iya ka yi wato aikin a lokuta ɗaya daga ciki, na rana ko na dare. Lokutan biyu ne, akwai lokutan rana akwai lokacin dare, har na tsawo na wato kwanaki 7 da muke da su daga Lahadi zuwa Asabar a ƙirgen Hausa da muke yi. Eh, insha Allahu. To lokacin wato rana, lokacin rana ya fara da ranar Lahadi, za ka iya yin aikin ko ƙarfe a ranar Lahadi kenan, ko ƙarfe 10 na rana, ko ƙarfe 12 na wato rana, ko ƙarfe 5 na rana duka insha Allahu. Na ranar Lahadi kenan akwai lokuta guda uku da kana iya ɗaukar lokaci ɗaya ka yi aikin a ciki. Sai kuma ranar Litinin akwai ƙarfe 7, akwai ƙarfe 9, akwai ƙarfe 2, akwai ƙarfe 4. Sai kuma ranar Talata akwai ƙarfe 6, akwai ƙarfe 11, akwai ƙarfe 1. Sai kuma ranar Laraba akwai ƙarfe 8, akwai ƙarfe 10, akwai ƙarfe 3, akwai ƙarfe 5. Sai kuma ranar Alhamis akwai ƙarfe 7, akwai ƙarfe 12, akwai ƙarfe 2. Sai ranar Juma'a akwai ƙarfe 9, akwai ƙarfe 11, akwai ƙarfe 4. Sai kuma ranar Asabar akwai ƙarfe 6, akwai ƙarfe 8, akwai ƙarfe 1, akwai ƙarfe 3. Eh, insha Allahu. Kun san a ƙirgenmu na 'yan hisabi muna ƙirga lokaci ne na dare da rana daga ƙarfe 6 na safe, shine lokacin rana ya shiga. Eh, lokacin dare kuma daga ƙarfe 6 na dare lokacin dare ya shiga. Eh, to saɓanin kuma na boko, shi kuma daga ƙarfe Daga ƙarfe 12 na rana dare ya shiga. Sannan dare shi ma daga ƙarfe 12 safiya ya shiga, AM kenan. To ina fatan za ku fahimci wannan bayanin, na yi shi da sauƙi ta yadda kowa zai fahimta. Sai mutum ya samu biro da takarda yadda na lissafa lokutan nan na ranaku, kowanne sai ya rubuta. Sai kuma za mu shiga lokacin dare. Insha Allah lokacin dare wanda mu a wurin 'yan hisabi daga ƙarfe 6 na dare lokacin mangariba kenan, abin da ya zo ƙarfe 5 na asuba, to wannan lokacin dare ne insha Allah. To daren Lahadi akwai lokuta uku a ciki wanda kana iya zaɓa shi ma daga ciki wanne kake da dama da za ka yi aikin. Akwai ƙarfe 7 na dare, akwai ƙarfe 12 na dare, akwai ƙarfe 2 na dare. Sannan daren Litinin akwai ƙarfe 9, akwai ƙarfe 11, akwai ƙarfe 4. Sai kuma daren Talata akwai ƙarfe 8, akwai ƙarfe 1, akwai ƙarfe 3. Sai kuma daren Laraba akwai ƙarfe 10, akwai ƙarfe 12, akwai ƙarfe 5. Sai kuma daren Alhamis akwai ƙarfe 7, akwai ƙarfe wato 9, akwai ƙarfe 2, akwai ƙarfe 4. Sai kuma daren Juma'a akwai ƙarfe 6, akwai ƙarfe 11, akwai ƙarfe 1. Sai kuma daren Asabar akwai ƙarfe 8, akwai ƙarfe 10, akwai ƙarfe 3, akwai ƙarfe 5. Ina fatan an fahimta. Sai a samu takarda da biro a rubuta su domin duk lokacin da ya zo ya zamana kana sane kawai sai dai ka yi aikin. Sai kuma askaran da za a yi a cikinsu, askaran da za a yi a cikinsu shine a cikin wato awa ɗayan, a cikin awa ɗayan in misali ƙarfe 2 ka fara a wannan lokaci da na yi bayani, to zuwa ƙarfe 3 awa ɗaya kenan kana da wannan lokaci da za ka yi aikin. In ya shiga 3 da minti 1 ko 2, to ya fita a wannan lokaci, sai dai ka jira lokaci na gaba ka sake. To aikin kafin ka fara za ka yi karanta Bismillahir Rahmanir Rahim ƙafa 100, sannan ka karanta wato istighfari 100, ka karanta salatin annabi 100, sannan ka yi la ilaha illallahu 100, sai kuma wato ka ɗaura niyya akan dafa'i da za ka yi, innamal a'malu binniyati. To wuridin shine za ka yi inna kafaina kal mustazi'ina, inna kafaina kal mustazi'ina ƙafa 1111. In kuma kana da saurin baki ko za ka gama kana iya yin shi ƙafa 4444. Sai kuma ka karanta fagulibu hunalika wanqalabu sagirina, fagulibu hunalika wanqalabu sagirina ƙafa 1111 ko ƙafa 4444. Sannan sai ka karanta ya mulmul bukbuk ƙafa 129. To insha Allahu ta'ala ka yi kuma wa'innan wurdan fa a lokaci a wannan awa ɗayan ake so ka yi. In ba za ka iya 4444 ba, sai ka yi su 1111, don a cikin awa ɗaya ake so. In ka gama ka roƙi buƙatanka ka ainihin wato shafa a fuskanka. To haka ake aikin ɗin insha Allahu ta'ala, haka ake aikin har na tsawon kawai dai lokacin da za ka iya. In ma misali za ka riƙe shi lazuminka kana yi, to da mutum in dai wato ɗan adam ne ko kuma halitta ne, babu wanda zai iya maka asiri ta kama ka ko kuma wato ya ainihin maka wani abu da ya shafi makamancinsu, ko kuma ka zauna jikinka ba dafa'i. Sannan duk in dai kana wannan aiki, duk lokacin da wani ya nemi ganin bayanka ko ya nemi ya taɓa ka ko kuma yake ta faman ya ga sai ya kai ka ƙasa, To wallahi ina mai tabbatar ma tsakanin biyu za a yi ɗaya, ko ya kwanta rashin lafiyan da har sai ya tuna mutuwa zai yi, ko kuma ya mutu ya bar duniya. Don kai baka taɓa shi ba, tsare jikinka kawai kake yi, saboda duniya ne yanzu ta zama sai a hankali. Jefe-jefe da sihirce-sihirce da kuma hassada da ƙyashi da sauransu duka ya yi yawa. Insha Allahu. To ‘yan uwa, nan za mu dakata. Kada a manta da abin da muke saidawa, wanda mun yarda da ingancin su ne yasa muke kawo muku su kuma muke saida muku su. Kamar sabulunmu na jalfu, wanda mun ce an sha sayansa kuma mun tura shi ƙasashe da dama, ya ainihin wato kowa da ya saya a wannan wurare sai addu'a da fatan alkhairi yake yi, kuma ba wani tsada yake da shi ba. Yana lalata sihiri, yana lalata kambun baka, yana lalata tsafi, yana lalata sharri na maita. Wannan mujarrabi ne, sai da muka jarraba shi bila adadin kafin nan muka kawo muku. Sai da muka jarraba shi bila adadin kafin nan muka kawo muku. Sannan bayan haka, abin da ya shafi ƙuraje na jiki irin su ɗaure da dai sauransu yana kashewa, su pimples, insha Allahu. Sannan bayan haka, kada a manta da wato magunguna na Islamic herbal da muke sayarwa, in ɗaya kake so, in sari, duka akwai shi. Sannan muna ainihin haɗa zobuna ingantattu da ya shafi dafa'i da jalabi da dai sauransu. Sannan bayan haka muna sayar da turaruka da ya shafi ayyuka na almajirai. Turaruka da ya shafi aiki na almajirci daban-daban insha Allahu. Kana iya tuntuɓar mu a number mu, in ka kira mu ba mu ɗauka ba, kana iya mana magana ta WhatsApp. Insha Allahu za ka ga reply namu a ƙanƙanin lokaci. To subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wassalamu alal mursalin, walhamdulillahi rabbil.